Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Yau ina son zan muku bayani akan wasu abubuwa guda uku masu amfani sosai, saboda za su taimaka muku sosai wajen haɗa kiɗa FL Studio Mobile. Wayannan abubuwa guda uku su ne nan kamar haka: Automation, Ghost Note, Display name of keys on the keyboard. Wayannan abubuwa su taimaka muku sosai wajen haɗa kiɗa FL Studio Mobile. Saboda wayannan abubuwa suna daga cikin manya-manyan abubuwa a cikin FL Studio wanda ya kamata a ce ku sani. Na san da cewa wasu suna ganin su a cikin FL Studio amma ba su san amfanin su ba. To gaskiya wayannan abubuwan ya kamata a ce ku san su saboda suna da matuƙar amfani sosai wajen haɗa kiɗa. Bara dai yanzu mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu nuna muku yadda ake aiki da su da kuma yadda an ai aiki da su suke kasancewa. Bara yanzu mu fara da na farko, wato automation. Automation wani abu ne wanda taimaka maka yi wani abubuwa da kanka a cikin FL Studio. Za ka iya ka ɗagar da ƙara daga ƙasa ya yi sama, za ka iya sauke shi daga ƙasa zuwa sama, za ka iya amfani da shi dai kai wasu abubuwa da dama a cikin FL Studio Mobile. Automation gaskiya yana da matuƙar amfani sosai saboda akwai wasu abubuwan da za ka ga machine ɗinsu zai baka wasu ƙara ne nan wanda iyakacin koyi ne ya zo daga can haka zai wannan. To kai kuma kana son ka sa ya tafi ma inda kai kake so, don haka za ka yi amfani da shi domin yin wani abu da kanka a cikin studio. Misali, a kwanakin baya na yi wani bidiyo da za ku ga na yi amfani da automation wajen sanja ƙara daga sama ya rinƙa yin ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa. Yadda ake aiki da shi shine nan: idan ka je daidai kan abin da kake son ka yi aiki, ka sa mai automation ɗin, sai ka taɓe shi. Idan ka taɓe shi, in ka duba daidai ƙasa wajen keyboard, za ka ga wani abu an sa CR, CRL. In ka danna zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, za ka ga nan wajen gashi an sa adding automation track. Idan ka taɓa zai buɗe ma, za ka ga ya nuno ma wallahi a ciki. To da wannan layin shine nan za ka yi amfani wajen yin duk abubuwan da kake so. Misali, bara yanzu na muku misali akan wasu abubuwa wanda za ku ji na yi amfani da automation na yi su, bara ku ji su yanzu. Za ku ji ai ƙara ne nan na yi amfani da shi. Ba ma iya wannan abun ba, za ka iya amfani wajen cire gaba ɗaya. Kana son ka yi enable ko disable ɗin abu, za ka iya amfani da automation wajen yi. Bara mu koma kan na biyu, wato ghost note. Ghost note wani abu ne wanda zai baka dama idan ka haɗa chord kana son ka haɗa mai melody, ko kuma ka haɗa melody kana son ka haɗa mai chord, ghost note zai baka dama domin ka ga wancan chord ɗin da ka haɗa ko melody ɗin da ka haɗa, domin ka yi kwafi ka yi wancan abin da kake so ka yi. Misali, yanzu bara na haɗa chord. Yanzu wannan chord ɗin da kuke gani, bara yanzu na koma na buɗe sabon channel. Idan na buɗe sabon track, idan na shiga, za ku ga duk wancan abin chord ɗin da na haɗa gashi nan ya fito a nan wajen. To idan ina son na haɗa mai bass line, zan iya kallon wancan chord ɗin da na haɗa gaba ɗaya a nan wajen ba tare da na je can ina hango key ɗin da na yi wannan ba, ko na manta ko kuma wani abu. To hakan zai baka dama wajen ka rinka yin wannan abubuwan ba. Idan kana son ka yi enable ɗin wannan ghost note, za ka iya buɗe saiti. In ka buɗe FL Studio Mobile, sai ka shiga saiti. Idan ka shiga saiti, ka je can ƙasa. Idan ka je can ƙasa, za ka ga jerin abubuwa kamar haka. To sai ka yi enable the ghost note. Saura na uku na ƙarshe kenan, display name of keys on the keyboard. Display name of key on the keyboard zai taimaka ma sosai. Wasu da yawa suna amfani da keyboard, sun san inda za su yi su danna shi, amma wani lokaci idan babu suna sai su kasa gane kan abubuwa yan. To yadda za ka yi shine nan: idan dai har kana son ka fito da sunannakin wasu su installing da FL Studio Mobile, za su ga ya buɗe musu kamar haka, amma za su ga babu sunannakin keyboard a jiki. Kawai ga keyboard ɗin na amma babu sunansu, ba su san kuma ya za a yi su fara danna shi ba.
To idan kuna son ku danna shi, shine nan za ku iya fito da keyboard ɗin domin ku san ina C, ina D, ina sauran keyboard ɗin suke ba. Idan dai har kuna son ku fito da wayannan abubuwa, wannan abu ne mai sauƙi. Za ka buɗe saiti kamar yadda na yi bayani ɗazu, ka je can ƙasa, za ka ga wani waje gashi nan an rubuta "Display name of keys on the keyboard". To kana dannawa, in ka da za ga gaba ɗaya sunan da keyboard ɗin nan sun fito. Domin duk wasu da yawa sun san yadda za su danna keyboard, amma idan babu suna a jikin shi sai su ga abin yana ba su wahala sosai sosai. To idan dai har kuna son abin ya dawo yana muku sauƙi sosai, za ku iya fito da wancan, za ku iya zuwa can wajen ku danna wannan abin nan da na yi muku bayani, "Display name of keys on the keyboard". Idan dai har ku riga ku danna shi, ku da nan wajen za ku ga keyboard, sunayen keyboard ɗin ku sun fito, sai ku danna su yadda. Na gode da kallon wannan bidiyon. Na wani ba su yi subscribing ba, ya kamata a ce su yi subscribing ko ku rinka yin share a cikin group da sauran abubuwa domin wanda ba su sani ba su sani.